من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. To, kamar inda aka sani, gashi rana ta yi, lokaci ya tafi, amma dai a gurguje dangane da wannan sauka da aka yi na wannan ɗalibai, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya riko da hannunsu, Allah ya biya bukatunsu, Allah ya faranta musu, iyayensu Allah ya faranta musu, su malama Allah saka musu da alkhairi. To, kamar inda aka sani a yanzu, idan yaro ɗaya ya sauka a gari, Allah yakan turo mala'ika 60,000 daban su ta kewayo a garin, wanda duk ya murna da wannan sauka ta alƙur'anin wannan mutum ɗaya, Allah zai ce a rubuta sunansa. Sai an je alƙiyama ma shi ya manta ma, bai san abin da ya ba kawai, amma ya murna da an sauke alƙur'ani mai tsarki, amma ga sunansa an rubuta. Sai an ce laifinsa da illolinsa a kora shi a kai shi wajen da za a yi ma azaba, sai ƙur'ani ya fito ce ai wannan ya taɓa murna so ɗaya da ni lokacin da wane da wane suka sauka. Saboda haka wannan murnar da ya yi, sai ƙur'ani ya sa shi a cikin farfajiyar tabarakan lazi biyadihil mulk, sai a je a sa shi a cikin aljanna. To kun ga ba fa ne karatun ba kenan. To kuma abu na gaba da zan ɗan ja hankalinku akai shine, shi alƙur'ani da kuke ganin sa mai tsarki, duk abin da ka gani a duniya sunansa bawan Allah, amma ban da ƙur'ani. Shi ƙur'ani ba bawan Allah ba ne. Shi kaɗai za ka nuna ka ce wannan wane ne, a ce wannan ƙur'anin ai Allahu ne. In baka san Allahu ba, ƙur'ani Allahu ne, illa ba za a sa shi a gaba a yi masa sujada ba. Shi sa wajibi ne ake girmama shi. Da an ce Allah ya ce, sai a tsaya a tsit. Magana ce ta fito daga Allah kuma za ta koma ga Allah. Shi sa shi Qur'ani bai da farko ba tsakiya ba ƙarshe. Shi sa Annabi alaihi salatu wasalam ya fito daga gida ce da sahabbai, wane ne yake so ya hira da Allah? Kana faɗa Allah yana faɗa. Sahabbai suka ce ga mu, ce ku karanta Qur'ani, hira kake da Allah, sai dai yana jin naka, kai baka jin nasa. Shi sa duk wanda yake da ɗa ya sake ɗansa bai karatun Qur'ani ba, ko kuma ɗanki bai karatun Ƙur'ani ba, to za su yi husuma da Allah ran alƙiyama. Annabi ya gaya mana alƙiyama baƙa ce wuli. Kalli ranar nan, to hasken al'arshi ya kai wannan ranar 70,000. Kuma kalli wannan guda ɗaya duk ta dame mu ƙwaya ɗaya, kuma kalle ta aninka ta 70,000. Ƙirjin al'arshin Allah ya fi wannan haske su 70,000. Amma idan aka tashi alƙiyama baƙa ce wuli, wancan baya ganin wannan, wannan baya ganin wannan, kuma kowa iya aikinsa a nan zai tsaya. To jama'a, wannan ƙur'an da kuke gani, sai a ga wani haske ya taho da ya haske kowa, al'arshin waya disashe ta. Ka san ku a ce al'arshi mai hasken rana 70,000, ga wani abu ya mai da ita duhu, yaya? In an kalla ba ai a sake kallonsa. Sai arasat da mala'ikun wajen da manya-manyan mutanen za a ce, a menene wannan? A ce a Jibrilu ne i bayyana, a'a Mika'ili ne, Israfili ne, Azra'ilu ne, kai ba su ba ne, Annabi Ibrahim ne, Musa ne, Isa ne, Annabi Muhammadu ne, alaihi salatu wassalam. Sai Allah ya ce da Jibrilu sanar. Jibrilu ce ya ku taron alkiyama, wayannan da kuka gani ba mala'iku ba ne ko ba annabawa ba ne, mai wannan haske shine alƙur'ani mai tsarki. Jibril yana cewa kallaki ƙirjin ƙur'ani, sai a ga ya juya ya koma kamar balarabe. To wannan alƙur'ani da kuke gani zai zo a ran alƙiyama kamar balarabe. Idan ya zo kamar balarabe, zai zo gaban Allah ya ce rabbi, baya cewa ya rabbi, rabbi ka ce za ka ban ceto. Sai Allah ce da Ƙur'ani, ka san mutanenka? Ya ce rabbi na sani, duk wanne karanta na san shi. Allah ce je ka ka tsinto su.
La ilaha illallah. To wallahi a ranar duk wanda bai karatu ba, bai sa ɗansa ya karatu ba, ke ba ki sa ɗanki ƴarki ta yi karatu ba, ɗanki bai karatu ba, to ai sai dai a ce inna lillahi. To matsala ta zo. Qur'ani zai je ya tsinko mai izu 1, mai izu 2, bare ɗanka ya izu 5, bare ya yi 10, bare ɗanka ya yi 20, bare ya yi nisfi, bare daga alifin zuwa sinun ɗanka ya sauke ko ya haddace. To ai kai a wannan ranar mata ku ce. Ƙur'ani zai ɗebo izo ya tattara gaban Allah ya ajiye. Sai Allah ya ce da Ƙur'ani, Ƙur'ani, mali arahum muhban di'ina. Sai ce rabbi, ai dama na san akwai laifi a kansu, ceto na ce. Sai Allah ya ce to wannan yaron da ya izu ɗaya, izu ɗaya tak. Sai Allah ya ce wa ya sa izu ɗaya? Tambayi tare da Allah ya sani. Sai malaka ce kai, wa ya ce kai izu ɗaya? Yana tsuma ɗan. Sai ce babana ne. A ce ya sunanka? Misali sai ce sunansa Awwalu. Babanka ba? Ce sunan babana Ali. Ina baban naka? Yana can yana fama da bala'i da musiba a cikin rana, yana gwagwarmaya. Sai Allah ce a kirawo Ali, baban Awwalu, ya sa shi ya izu ɗaya, mu ji meye hujjarsa. Sai a kirawo Aliyu a ce wannan ɗan kare? Ya ce eh. Me yasa ya izu ɗaya? Ya rabbi, dan ya san ka, ya bauta ma, ya girmama ka, ya rabbi na ɗauke shi mara guna na cilla shi wani garin. Sai Allah ce da Ali, Ali kai ina babanka? Wato baban Awwalin kenan. Sai a ce ina baban Ali? A kira da baban Ali, a baban Awwalu. Wannan yaron da ya izu ɗaya sai ya ceto mutum 40, akabirin an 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 akabirin. Sai an tara kaka kaka 40 duk a gaban Allah, duk masu laifi ne. Amma yaron nan da ya izu ɗaya an kira maka kakanninsa mutum 40, ko shi bai san su ba, amma a ranar gasa an kawo. Sai Allah ce ina uwar yaron wacce take daka matsaya ta makaranta? A ce tana can, ita ma rana tana fama da bala'i. Allah ce a kira ta. A je a kira uwar wannan yaro, ita ma sai ta ciro kaka kaka guda 40. Ga 40, ga 40, nawa kenan? Sai Allah ce wannan yaro da izu ɗaya tak mun ba ceton mutum 80 su tafi aljanna ba tone tone. To dan Allah dan annabi, idan baka sa ɗanka ya karatu ba, ɗan Aisha, sai a taso shi, Allah ce ka karanta tabarakan lazi biyadihi mulk, ya zo irera ta duk wannan rikicin da abubuwan da Allah yake faɗa, sai ya gama gaba ɗaya. Sai Allah ce ina annabi Muhammad? Ya tashi i karanta baha ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. I tashi wannan rigimar da Fir'auna da Musa da Musan Samiri da Karuna da Habib, ya zo duk irero gaba ɗaya, sai an gama. Sai Allah ce to ni kuma zan karanta Ar-Rahmanu allamal Qur'an. To kaga wanda bai karatun Qur'an bai da izo ɗaya ba shi a wannan walima, ba zai shige ta ba. Ko aljanna aka baka, wallahi ba ka shiga wannan walima ba. Wannan walima ce ta masu ji, amma izu ɗaya in kai ba babanka ma zai shiga wannan walima. Izu ɗaya tak idan ka yi shi. To kaga a nan walima an gama, kuma an san dai in Allah ce zai walima, ba walima ce irin, to ai ba irin wannan ba ce walima. Wannan walima sunanta walima. Yawa in aka gama, Allah subhanahu wataala sai bai mala'ika Jibrilu certificate na masu karatun Qur'ani. Duk wanda aka bashi sai ya duba haka, sai ga Allah ya bashi aljanna. Kamar inda lissafa ya bai kakanninsa guda 40 aljanna, mata 40, maza. Sai a tattara kai, sai a ce ga hanyar da za ku bi nan. Sai mala'iku kuma wanda suke a nan duniya, wanda kuke ganin girman su, to kuma a can sun koma yaranku kuma fadawanku. Su za su rinka tafiya da ku, suna lallaba ku, suna girmama ku, haƙi zuwa a je matattakala aljanna. Ana zuwa matattakala aljanna, mala'ikun nan ai dumu baƙaƙe ne ko? Ko ba baƙaƙe ba ne? To idan aka ji wannan matattakala kana da certificate, sai ka bai mala'ika Durwaru mai tsaron aljanna, sai ce can za ka je. Kana zuwa kana taka matattakalar, sai ta zuƙe wannan kyawun naka, sai ta baka kyawun Annabi Yusufa ɗan Annabi Yaquba jikan Annabi Ishaqa. Duk wanda zai shiga aljanna wannan kyan ake bashi. Kaga dai Har Qur'ani sai ce falan ma ra'aynahu akbarna wa qatana aydiyahunna qulna hasha lillahi ma hadha basharan in hadha.
Illa malakun karim.
To a ranar kai ma wannan hasken za a baka.
Alhamdulillah.
A aljanna ba baki. Duk wanda ka gani kansa ya fi na mutan duniya ne yanzu.
La ilaha illallah.
Tunda ka ga mun gani a rubuce kyau ɗin nan guda 100 ne, Allah ya ɗau 99 imanna Annabi Muhammad. Saura nawa? Saura ɗaya ko? Sai Allah ya raba shi 10, ya ɗau tara ibe Annabi Yusuf, saura nawa? To ɗaya shi Allah ya raba duniya tsakanin Larabawa da Nasara da Yahudawa da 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 da. Kowa da kowa a nan aka ba shi. Wallahi aka je alkiyama kai kaɗai za a baka kyawun Annabi Yusufa. Kai ka sake aljanna ta baka. Ai duk mai hankali ƙoƙarin da yake kan ya mutu ya samu hanyar shiga aljanna. In baka samu hanyar aljanna ba ai an yi asara. Kaga Qur'ani ga ka da Annabi Muhammadu. Ai magana ta kare, ka samu aljanna ta gama. An gane ai. Matattakala ta biyu in ka je ka taka sai ta cire yarenka sai ta baka yaren Allah, yaren Annabi Muhammad. Kuma shine yaren Qur'ani, shine Larabci. A nan duniya ko baka san alifin ba'u ba saboda rashin sani, wallahi kana haka sai ta zuƙe sai a cika ka da Larabci. Duk ɗan aljanna yaren Larabci zai yi. To kaga me zaka bai Allah ya baka wannan? Ai yake taimaka biyayya. An ce kayi kayi gwargwado abin da kai kuskure ka tuba Allah ya gafarta maka. Abin da ya kamata kai kenan. To kaga an baka abu kala biyu. Ta uku kana takawa sai ta zuƙe ɗabi'arka wacce kake dina nan duniya, sai a baka ɗabi'a tatacciya ta yau irin ɗabi'ar Annabi Muhammad. Wallahi duk ɗan aljanna ɗabi'ar manzon Allah yake shiga aljanna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko ai ka so ka shiga aljanna ana baka ɗabi'a gwalagwalan annabawa manya-manya. To kaji matattakala ta huɗu kana taka sai a zuƙe dogontarka da gajertarka.
Allah ya lafiya.
A cikin aljanna ba gajere, kamata gajere ne ko?
Allah.
To aljanna ba gajere, kowa ka gani zira'i 60 irin tsawon Annabi Adam. Zira'i 60 za a kai ka, kuma a baka ɓarage irin na Annabi Adam. Kuma aka baka wannan fasakan ɗaya ba za ka ƙara a jikinka ba.
La ilaha illallah.
Wannan abin Allah zai baka da shi. To matattakala ta biyar idan ka taka ta sai Allah ya ɗauki siffarsa shi Allah sai ya baka. Sai ce a duniya na ce zan kashe ka, ni kuma alhayyu alqayyum la ta'khudhuhu sinatu. Sai Allah ya ce to a nan kai zan baka wannan siffa, zan baka dawwama har abadan abadan, mutuwa ma ni Allah zan kashe ta. In aka kashe mutuwa Allah ya kashe rana da wata, kaga ba sakan kenan, ba minti, ba awa, ba safiya, ba rana, ba yamma, ba dare, ba kwana, ba sati, ba wata, ba shekara. An baka waccan siffar, shi yasa kake ganin ita aljanna wata aba ce daban. In aka baka ita an baka komai. To za a cire duk wancan siffofin sai a zo a manna masu. Allah ce za ka dawwama abadan har abadan abadan.
La ilaha illallah.
To wannan me za ka bi Allah ya baka?
Babu.
An gane? Sannan abu na shida, kana taka matattakala ta shida, Allah subhanahu wata'ala sai ya canja, sai i canja yanayin surar jikinka, sai a jera ma gaɓoɓi kala-kala, sannan kuma sai a shafe maka addubura, sai a ce a wannan matattakalar ba za ka fidda fitsari ba har abadan, ba kai ba fitsari, ba mazi, ba madi, ba mani, ba haila, ba nifasi, ba aiwa aljanna. A share wa'annan gaba ɗaya. Matattakala ta bakwai Allah ce to kuma a nan ne ma kyautar da ni, kuma a nan ba za ka yi mun komai ba. In ka shiga aljanna ba sallah, ba ruwanka da alwala ko sallah ko azumi, zakati a nan duniya, ba ruwanka da komai. Kawai ni'ima kan ni'ima, rahama kan rahama, albarka kan albarka, ita za ta same ka aljanna. Shi sa kana zuwa nan sai Allah ce to mun yi ban kwana da kai da ibada, ba kai ba ibada ta, sai dai ka dawwama abadan har abada. Sai a buɗe ma farfajiya, sai Allah ce a sa shi a wannan aljannas. Dama aljanna guda takwas ce. Akwai jannatu adani, jannatul na'imi, jannatul khuldi, jannatul jalali, jannatul ulya, jannatul ma'awa, jannatul firdausi.
Bakwai.
To ta ƙarshe ita ake ce mata jannatul rayyanu, dama kowa ya santa. An gane? To kowace ɗayan ka shiga, duk wanda Allah ya ce shiga nan ƙofa, in ka shiga haka to sai ga ƙofofi ga suna ratata.
La ilaha illallah.
In Allah i baka kyautar sai a ce kai an baka aljanna, wanda zai kai ka Jibrilu ne. Ya ce ga ta nan Allah ya baka nan shiga, sai ka ga Gida 50,000 din naka ne. Kuma gidan ba na gwal ne da azurfa da dinariya. Sanda Allah ya ginin da kun kuni, shi ya ginin, ba mala'ika ya ce ginin ba, a'a, shi riƙa cewa kun fa yakunu, kun, har ya gama ginin. Yace mun tanadi ginin da in mun sa 'yan aljanna ma sai mun kirkiro su mun zuba dan ba inda za su shiga saboda yawan aljannas. To an baka gida 50,000, kana shiga sai ka ga kowane gida ɗaya akwai ɗaki 50,000. Ya za ka yi da shi? Kowane ɗaki ɗaya akwai gado kala kala 50,000, wanda ya zuba gadon Allahu ne. Kowane gado ɗaya akwai katifa ɗuma ɗuma guda 50,000. Kowace katifa ta yi goma wannan abu. Ɗumamiya Allah ya gina ta, ga darduma tamkekiya. Sannan kuma Allah ya mata goma shi ice to ba za ka ga wani abu ce ba naka ba. Ga hotel na aljanna, ga kayan fawakiya, ga kayan marmari irin su inibi, su tufa, su ruman, duk ga su nan, ga lambunka nan na wanka, ga farfajiyar hutawa na a cikin wannan hotel ɗin. Sannan an ajiye ma kofuna na azurfa, sannan ga matan hurul aini masu farin farin ido, masu baƙin baƙin ido. 50,000 an baka guda 50,000, ya zaka da su?
Allah ƙara lafiya.
Wallahi 50,000. Kuma Annabi Muhammad ya ce ya ga matan aljanna, ice Allah ya yi musu kyau, amma matan nan na nan duniya duk wacce ta bi mijinta ta bi Allah, Annabi ice za a ninka mata kyan mata aljanna bakwai.
La ilaha.
To kin ji kenan ki ai ita mata aljanna ta sani ba abin da ta sani fa sai ni'ima. Halitta ta aka yi a ni'ima ta ce ko za a ce ki wa mijinki girki, kakki fita, kakki leƙe, kakki ɗaga murya wani ya ji. Duk wannan dokoki ne. Kakki tafi unguwa gida ɗaya ki je gida biyu. Kaga ai da doka. Ita ko ce ba ruwanta ma da irin wannan dokar. Za a ce ki surfe, za a ce ki jiƙa, za a ce ki miji abinci, hayaƙi yana shiga idonki, wani ma yana miki tsawa yana cewa kin cika gishiri da yawa a cikin
Allah ƙara lafiya.
To kinga duk wannan ɓacin ran da yake samun ki, a nan za a baki aljanna ki. A ce dai mata aljanna a ninka miki kyanta bakwai, to ya kike? Ai dole kin tsaya ki ba Allah. Kin sa ita mace ba abu uku za ta yi mata shiga aljanna, abu uku kacal, ba ta da wani abu da yawa. Sai aka ce in ta sallar ta guda biyar, ta yi azumin Ramadan, ta bi mijinta, aljanna na gare ta. Haka Annabi ya ce. Da Allah matan mu suna da matsala da yawa, sai dai a tsaya abu mijin a kyautata masa dan su irin yanda ake so a bi. Akwai matar da Annabi zai fita yaƙi, ce da sahabbai, da Allah ku gaya musu kar su leƙe, kar su ɗaga murya, kar su fita ba kwana. Sahabbai duk suka zo suka gaya musu. Wallahi wata sai aka samu ga gidanta ga gidan babanta, sai baban nata bai da lafiya. Yan uwa suka to a guje, ke baba ba lafiya, zo mu je. Ta ce to mijina ya ce Annabi ya ce kar in fita ba izininsa. To mijinki ne babanki? Ta ce a'a, Annabi ne babana, dan saƙon na Annabi ne, ba na baba ba na mijina ba. Yana su ma suka to yana su ma za ku sallama. Ta ce wallahi ba zan cire ma ba sai na ba Annabi. Allah ka bai sauƙi in zai warke. Ya mutu, aka to a guje, to ya mutu ana kuka ana faɗuwa. Ta ce Allah ka ji kansa ka yafe masu, wallahi ba zan iya fita ba, mijina baya nan kuma Annabi ne ya ce kar in fita, in na je ba zan dawo da shi ba. Ana ta zaginta ana mata maganganu. Annabi yana can daji da mijin nata a wajen yaƙi, sai ga Jibril ya je. Allah ce a gaida kai, mijin wannan Zainab ya kai mata saƙonka kar a fita ka ai leƙe. To babanta bai lafiya bata fita ba, ya rasu ma bata je ba saboda jin magana ka ya Rasulullah. Allah ya ce miji baban nata sun ɓata da Allah, amma darajar da bata fita ko ina ba, ta ce taimakon wannan ado duk duniya ba ado ne karɓa sai nata. Ka gaya wa mijinta ya gaya mata Allah ya gafarta mata, ya gafarta babanta da babarta da mijinta da ƴaƴanta, kuma ya ba su aljanna. To kaga kenan dole sai an yi biyayya. In ba biyayya ba dole a samu matsala. Yanzu mata yanzu ce ka zo ka ce, aka ce ke ba ba lafiya ina so ma, in ta fito zananta a hannu, wallahi in mata haɗu da mijin, ina zaki, baka san ma ba lafiya, shikenan. Wai laifi ka wannan, wai laifi ka ba ma ka sani ba. To shi sa yan uwa, kamar yadda na faɗa, akwai rana. Allah saka muku da alheri, Allah biya bukatunku. Wannan gari Allah ka saukar da alheri cikinsa, dukkan abinki Allah ka tsare. Wannan dukkan saukar nan Allah haskaka musu, Allah haskaka musu iyayensu, Allah musu albarka, Allah musu albarka.
Sauran ɗaliban kuma Allah ya sa ku koyi da su. Alfarma Annabi alaihi salatu wasalam. Su malaman Allah ya saka musu, Allah ya riko da hannunsu, Allah biya bukatunsu, Allah faranta musu, Allah ya sa an dace. Malam shikenan ku? To,
Mabukata wanda suka kawo sadaka saboda a yi musu addu'a.
To, na'am. Saboda haka Allah ya saka da alheri. Wannan makaranta Allah ka riko da hannunta. Wanda duk suka kawo hadiya suka bayar sadaka, Allah ka sa a mizani. Allah ka sa a mizani. Allah ka rene ta, Allah ka biya bukatunsu. Dukkan buƙata Allah ka biya. Duk wanda ya zo nan bukatu na alheri Allah ka biya. Duk wanda wani abu ya dame shi Allah ka cire damuwarsa. Alfarmar qira'ar Alqur'ani da aka yi a wannan waje da sauka da aka karanta, alfarma Annabi alaihi salatu wasalam. Allah ka sa an dace. Na'am. Yawwa, saboda haka Allah ya saka da alheri, mi salati ga Annabi. Wanda duk suka mutu a garin nan Allah ka yi musu rahama, Allah ka yafe musu. Marasa lafiya Allah ka ba su lafiya. Manyan garin nan Allah ka ja da kwanansu, Allah ya haɗa kansu. Dukkan fitina Allah ka janye ta. Farma Annabi alaihi salatu wassalam. Allahumma ya da'imul baqa'i, ya sami'u du'a'i, ya wasi al'abai, ya arhama du'afa'i, ya rafi as-sama'i, ya sari al-jaza'i, ya azima sana'i, ya qadima sama'i, ya kasirul wafa'i, ya latif lima sha'u, ya mahmudu, ya ma'budu, ya mashakuru, ya mazakuru, ya ma'arufu, ya miyassaru, ya azizu, ya rahimu. Allah ya faranta muku, Allah ya sa an dace. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت سميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.